Ina tunani ne, akwai mai son zuwa prison a Norway? Akwai littattafai da yawa da nake son karantawa ne wallahi, kuma kawai ban da time inda zan zauna in karanta su ne. Sai kawai tunanin ya zo mun, just imagine inda mutum yana prison fa da zai samu duk yayi wannan karanta. Na san it sounds strange, amma ku tsaya ku ji. In akwai mai son zuwa prison da gaske, mu je Norway. Kun ga sai mu bincika mu ga wani laifi ne za a yi a Norway da za a baka one year prison sentence, sai mu je mu sai a samu a prison. Ku ga mu samu mu gama karanta littattafan namu nan gaba ɗaya mu dawo. Nuna muku prison ɗin ku gani. Kun ga ga falon prison ɗin inda za mu iya dinga kallon documentaries. Ɗakuna kuwa kowa da nashi, falo ne kawai ake sharing. Ga ɗan section ɗin da za mu zauna mu ta karanta littattafan mu hankalin mu a kwance. Nan ma kun gani. Ana ba da allowance ɗin $90 kowane wata, amma in wannan ba zai ishe ka ba, za ka iya zuwa ka yi ayyukanka ka samu. Banda wannan ko za ka iya zuwa ka yi tennis, za ka iya ka hau doki, ka je ka kama kifaye, ko kuma ka je kawai ka yi relaxing kana jin daɗin ka. Akwai classes, courses da programs da ake koyarwa wanda ƙila inda baka prison ɗin ba za ka iya koya ba saboda ya yi tsada da yawa, ba za ka iya affording ba. Ana ba da abinci, amma za ka iya zuwa ka siyo ko kuma ma ka dafa naka. A taƙaice dai, Norwegian prisoner ya fi Nigerian free citizen jin daɗin rayuwar shi.